A gabansa. Nama kowanne irin kala yana da shi a gabansa, yana ci da shi da yayansa. Ga wani can yana neman farau-farau.
يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفاد. يا سميعا يا مجيبا يا عظيما يا خالق السبع الشداد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Allah, kar ka samu cikin mutanen da za su yi wa al'ummar ka azaba. Ya Allah, duk dukiyar da ba za ta zamanto mu yi amfani da ita wajen sauƙaƙa wa bayin Allah da taimakon al'umma ba, ya Allah, kar ka ba mu wannan dukiyar, ba ma buƙatar ta ya Allah. Duk dukiyar da za ta zamanto dalilin azabtar da mutane, da dalilin kuntatawa bayi, da dalilin cin mutuncin jama'a, Allah, ba ma buƙatar wannan dukiyar. Ka ba mu wacce za mu taimaki mutane da ita ya Allah. Duk matsayin da za ka ba mu, duk alfarmar da za ka yi mana Allah, Allah ka yi mana alfarmar da za ta zamanto sanadiyar mu taimaki wani ya Allah. Allah, kar ka ba mu dukiya, kar ka ba mu kuɗin da za mu kunshe, mu taskace, mu ajiye, ba ruwanmu da wanda suke cikin damuwa daga cikin yan uwa da abokan arziki ya Allah. Allah, ka shiryar da al'ummar mu, Allah, ka dawo da mu kan hanya. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa, ya ce kana ajwadan nas, Annabi ya kasance ya fi kowa kyauta, wa kana ma ajwadu fi Ramadan, ya fi kyauta amma a cikin watan Ramadana, hina yalqahu Jibril, a lokacin da Jibril yake zuwa masa, wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, manzon Allah Jibril yana zuwa masa a kowanne dare a cikin watan Ramadan, fa yudarisuhu alquran, Annabi sai ya darasin Qur'ani da mala'ika Jibril. Allahu akbar. Wannan hadisi yana ɗauka mana da sako guda biyu. Abu na farko, yana nuna mana kyautar manzon Allah da agazawa al'umma da yake yi. Abu na biyu kuma, yana nuna mana yadda Annabi ke ƙara komawa ga Allah a cikin watan Ramadan ya karanta Alqur'ani. Jama'a, ku karanta Alqur'ani, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari. Wannan wata idan ya shigo, ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka tsari na karatun Alqur'ani. Wata ne na Alqur'ani, ba abin da ya kamata bawa ya mora a cikin wannan watan sama da karatun Alqur'ani. Ka kai 'ya'yanka inda ake dauran Alqur'ani, su je su karanta Alqur'ani. Ku rabu da boko, boko ba zai ma'ana ku dakatar da su duk yadda za a yi a cikin watan Ramadan su haƙura da zuwa makarantun boko. Boko ba zai ƙare ba, ba zai ƙare ba. Idan ka bari 'ya'ya za su wayi gari ba su da ajanda a kullum a duniya sai ajandar yadda za su tara duniya da yadda za su san duniya. Ba san addinin su ba, ba san littafin manzon su ba, ba su san tarihin Annabi Muhammadu ba, ba ruwansu da sunna, ba ruwansu da manzon Allah. Ka yi ƙoƙari ka taskace 'ya'yanka a Ramadan su karanta Alƙur'ani, kai ma ka karanta wani ɓangare, matanka su karanta wani ɓangare. Wannan shine abin da wannan hadisi yake ainihin wato nuna mana. Ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya haɗa mu da dan Mas'ud a cikin aljanna, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ajwadan nasa bil khair, Annabi yana da alheri da alheri, wa kana ajwada min ar-rihil mursala sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya kasance ya fi iska, iska mai kadawa jama'a, iska mai kadawa bata kai manzon Allah kyauta ba. Ka duba iska idan ta kada, kafiri ya sha, musulmi ya sha, mutumin kirki ya sha, mutumin banza ya sha, mai biyayya ga Allah ya sha, kangararre ya sha. Amma tare da haka suka siffanta Annabi cewa ya fi iska mai kadawa daraja da kyauta da alheri wa bayi. Saboda haka ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku zamanto masu kyauta da taimakon bayin Allah. Allah ba mu ikon aikatawa, ya ba mu ikon ribatar wannan ainihin wato nasiha da wannan wa'azi da wannan faɗakarwa da manzon Allah ke yi mana. Ya ku ƴan uwana masu albarka, ya tabbata dai daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da Abu Huraira a Jannatul Firdaus. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin, ma naqasat sadaqatan min malin, sadaka ba ta rabiye wa dukiya komai. Wa ma zada Allahu bi abdin bi afwin, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Allah baya ƙara wa bawa da komai idan ya ainihin wato ya afuwa da yafiya in ba izza da ɗaukaka ba. Sai ya ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa.